Halin da ƙasar nan take ciki da wannan jam'iyya tamu da dimokuraɗiyya, bai kamata shi ya zama shi ne ƙadangaren bakin tulu ba. Abin da ya ɗauko a halin yanzu, na tabbata ba zai taimake shi ba, ba zai taimaki ADC da yake son ya shugabanta ba, ba za ta taimaki Najeriya ba, ba za ta taimaki dimokuraɗiyya ba. A nan nake kira ga dukkanin al'umma, musamman wanda suka gan shi, wanda ni na kasa ganinsa, da su ba shi shawara ta kirki. Wannan shawara kuwa ita ce ya cire hannunsa daga cikin wannan tsari na kawo ƙalubale ga wannan tafiya tamu.
A wannan karan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana da sha'awar tsayawa takara ta shugaban ƙasa a jam'iyyar nan ta ADC?
Mu babban abin da ya dame mu ma ba wai ni lallai in shiga ba. A'a, abin da ya dame mu shine waye zai yi kuma zai iya kuma ya zai tafiyar da abubuwansa. Wannan shi za mu fi zura ido a kai domin tabbatar da cewar in Allah ya sa da jam'iyya aka zaɓe ta, to ba rinƙa cewa ai gara ma wacce ta wuce ba.
Tun bayan da Peter Obi ya ziyarce ka a Miller Road a gidanka da ke Kano, ana ganin kamar alaƙa tana ƙara kyau tsakaninka da shi. Idan har maslaha ta kai ga ta jam'iyyar nan taku ta ADC cewa za ka yi masa mataimakin shugaban ƙasa, ya yi maka tayi, za ka karɓa ku yi wannan takara tare da shi?
To me yasa baka ce Amaechi ba? Me yasa baka ce Atiku Abubakar ba? Me yasa kake maganar Peter Obi?
Yayin da mutane daban-daban suke shigowa jam'iyyar ku ta ADC da tafiyar Kwankwasiyya, wasu suna cewa sai kun bi a hankali. Idan ma zan aro kalmominka, kar ku yadda misali wasu su zo su ku da kanku ku sanya kunama a wandon ku.
Ai mu ba ma tsoron harbin kunama. Mu sata muke a inda duk ba a zato. Amma duk ka gani tarihi ya nuna in ta tashi harbin ai kanta take harba.
Jama'a barkamu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Da wannan karan muna tare da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, tsohon gwamna kuma tsohon sanata a tarayyar Najeriya, kuma jagora ko kuma madugun siyasar Kwankwasiyya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma za mu tattauna da shi akan halin da sabuwar jam'iyyar da ya shiga ta ADC ke ciki da ma halin da ake ciki a siyasar jihar Kano. Your Excellency, barka da ba mu wannan dama mu tattauna da kai a karin farko bayan da ka shiga wannan jam'iyya ta ADC.
To Zahraddeen da duka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan tattaunawa kusan za a iya cewa ita ce babbar tattaunawa da kai tun bayan da ka shiga sabuwar jam'iyyar ADC. Mutane da dama na san za su so su ji me za ka ce dangane da wannan tafiya. Mu fara da dalilin shiga ita wannan tafiya ta ADC, kamar ko za ku yi wa 'yan Najeriya bayanin irin roman da kuke sa ran samu a ADC yanzu da ka shiga?
To, alhamdulillah, ina so in fara da godiya ga Allah kuma in gode wa dukkanin al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewa da jihar Kano, waɗanda tun da muka shiga cikin wannan jam'iyya suke ta tururuwa suna shiga cikinta. Yanzu mutane bila adadin sun shiga sun rijista, kuma rijista tana ci gaba. Birni da ƙauye da garuruwa, ko ina a ƙasar nan jama'a suna ta shiga. Wannan ya nuna mana cewar dimokuraɗiyya tana aiki. Wannan ya nuna mana cewar masoya suna nan gabar da yamma, kudu da arewa a wannan ƙasa tamu. Waɗansu ma da ike ana yin rijista ne ta yanar gizo, suna ta yi daga ƙasashen duniya domin tabbatar da cewar sun nuna soyayyarsu ga wannan jam'iyya. To wannan abin alfahari ne da jin daɗi a gurina da kuma duka 'yan wannan jam'iyya ta ADC da ma 'yan Najeriya gabaki ɗaya, ganin wannan yana daɗa inganta harkar dimokuraɗiyya a wannan ƙasa tamu. Kuma wannan jam'iyya da muka shige ta, ina ganin ta zama mana alheri, ta zama wa ƙasa alheri.
Domin wasu da yawa suna zaton ba ma za mu iya zuwa mu haɗu daga waɗansu cikin manyan 'yan siyasa ba da suke wannan ƙasa. To alhamdulillahi, ga shi Allah ya sa mun shiga, kuma wannan ya ƙarfafa zumuncin da yake tsakaninmu da su da magoya bayanmu gabaki ɗaya. Yanzu Najeriya ta zama, musamman wannan jam'iyya tamu ta sa mun zama tsintsiya maɗaurinmu ɗaya, wanda yake abubuwa suna tafiya cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Saboda haka muna godiya ga Allah, kuma muna nan a cikin wannan jam'iyya muna ci gaba da aikace-aikacen da ya dace a yi, kuma jam'iyya tana daɗa bunƙasa. A nan nake kira ga dukkanin masoya dimokuraɗiyya da su shiga cikin wannan jam'iyya tamu domin yaɗa da faɗaɗa harkar dimokuraɗiyya a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Ka ce kuna cikin wannan jam'iyya ta ADC daram, a kuma daidai lokacin da hukumar zaɓen Najeriya ta ce za ta daina mu'amala da shugabancin jam'iyyar ku gaba ɗaya har sai abin da kotu ta gaba ta ce, bisa wato dalilai na shari'a da ko umarni na kotu. Kamar to da me kuka dogara in har za ku ci gaba da wato shirye-shirye a cikin wannan jam'iyya baya ga kuma ita INEC da ta ce a ku dakata?
To ai ita INEC ai jama'an Najeriya take wa aiki, ba wani take wa aiki ba. Misali, kaga ai kwanan nan ta zo ta ce dukkaninmu mu je mu sake yin katinmu na zaɓe, wanda da yawa muka ce wannan ba daidai ba ne. Kuma su ma suka duba suka ga hakan ba daidai ba ne, kuma suka yi kwana suka gyara, kuma jama'an Najeriya sun ji daɗi, sun yi murna. Wannan ma ina so in tabbatar maka da cewar wannan abin da suka yi na cire wa'annan shugabanni namu na ADC daga cikin yanar gizo ɗinsu, ni ina ganin magana ce ta lokaci, domin su da kansu za su daɗa ganin gaskiyar da take a ƙasa kuma za su gyara. Kuma wannan jam'iyya in Allah ya yarda za ta ci gaba da bunƙasa, kuma in Allah ya yarda muna sa rai wannan jam'iyya ita ce za ta kafa gwamnati a shekara ta 2027.
To Excellency, tunda kuna ta maganar duk da wato a matakin da hukumar zaɓe INEC ta ɗauka akan wannan jam'iyya ta ku, kun ce za ku ci gaba da yin abubuwa a Kano, kamar ya kuka shirya yin tsare-tsare har da zai kai ku ga babban taron ƙasa?
Kamar yadda kowa ya sani, ita wannan jam'iyya tamu ta ADC ranar 7 ga watan 4, gobe kenan, za a fara congresses daga ward. Daga nan ran 9 ga wata za a yi na local government. Ran 11 ga wata za a yi state. Kuma in Allah ya kai mu 14 ga watan 4 za a yi national convention, taro na ƙasa kenan gabaki ɗaya. Muna jawo hankalin dukkanin 'yan uwanmu waɗanda muka shiga cikin wannan tsari da su, da su shiga cikin wannan congresses su tabbatar da cewar sun haɗa kai da sauran shugabanni waɗanda aka taras a cikin wannan jam'iyya domin tabbatar da cewar mun shiga cikin tsarin kuma mun yi abin da ya kamata. Su shugabanni a nan muna yin magana da su ta hanyoyin da za a bi a tabbatar da cewar mutanenmu sun shiga gurin da ya kamata a cikin wannan mukamai. Amma dai muhimmin abu shine tun da mun riga mun zo ɗaya, ba za mu cika damuwa da cewar an ce an ba mu kaza, an ba mu kaza ba. Amma dai mutane su shiga cikin gaggawa, musamman na gobe da za a fara saboda ƙarancin lokaci, da kuma wanda za su taso a nan gaba har zuwa National Convention da za a yi ranar 14 ga wannan wata.
Duk da wannan fata da kuke da shi, shari'a ana cewa kamar ba ku iya samu kun haɗa gidanku a jam'iyyance ba na jam'iyyar ADC, domin wanda yake ikirarin cewa shine shugaban wannan jam'iyya, Nafi'u Bala daga jihar Gombe, ya ce shi ba zai janye shari'ar da ya shigar ba, domin ku da kuka shigo sabbin jam'iyyar, wato daga wasu jam'iyyu, dama kuna da tarihin haddasa rigingimu a jam'iyyun da kuka baro, ba kuma zai yarda cewa ku zo jam'iyyar su Ku tada musu da husuma kamar yadda yake ikirari ba. Kamar waɗanne dabaru yanzu za ku yi amfani da su ku shawo kansa?
To, ni dai bana cikin masu sa rigima a cikin jam'iyya. Ko da ma barin jam'iyya ta na farko, kamar yadda kowa ya sani, mun yi ta ƙoƙarin mu samu waɗanda za mu haɗu da su don mu haɗa ƙarfi, a haɗa ƙarfi da ƙarfe a tabbatar da nasarar tafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. A cikin zuciyata ba ni da wani babban tsari na barin jam'iyyata ta NNPP. Abin da ya faru shine Allah ya kawo mu wani zamani waɗanda shugabanni ba abin da suke so sai dai a yi zaɓe, jam'iyya ɗaya su ci babu hamayya. Musamman mu kaga a Kano, gwamna ya je ya faskara mana jam'iyya, ya kafa wani ɓangare wanda yake son ya nuna cewar jam'iyyarmu ana rigima a cikinta. Wannan abu ne wanda yake na rashin jin daɗi, na takaici, wanda mun so da ya ban mu, ba mu so ya ban mu ba, amma da ya tafin kamata ya ƙyale mu kuma mu ci gaba da rayuwarmu a cikin jam'iyyarmu. Haka duka sun shiga hedikwatar mu ta nan suna ta ƙoƙari na su ɓata ta. Haka kuma wanda suke rigima da mu, wanda ba su taɓa samun wani sakamakon kotu wanda ya ɓata mana rai ko ya goyi bayansu ba. To amma tun da suka shiga suka ɓata wannan jam'iyya da harkar kotu, kuma ba jam'iyyarmu ce kaɗai ba, kusan dukkanin jam'iyyun nan ka duba za ka ga sun sa su a cikin matsala. PDP an sa ta a cikin matsala, mutane wanda suke ciki dole suka furfuta. Kamar ita Labour Party, kaga ita ma an sa mata rigingimu wanda dole ana ganin ta, dole mutanen ta ciki suka fita daga cikinta. Da sauran jam'iyyu waɗanda suke ma ba a sa musu rigimar ba, yanzu na tabbata waɗanda suke sa rigimar nan suna zura ido, suna so lallai su haɗa fitina a ciki. To kaga in ka duba haka kurkusa za ka ga kamar wata dabara ce ta siyasa hura wuta a jam'iyya. To amma kaga yanzu ya sa duk masu hura wuta a cikin jam'iyyu sun ƙona mana gidajen da muke so. Yanzu mun fito mun zo mun haɗu a wani guri na musamman da ake cewa ADC. To wannan ba ƙaramin abu ne wanda da waɗanda suke hura wannan wutar ba su taɓa zaton haka za ta yi ba. To amma in gidan da kake an samar wuta, wancan gidansa an samar wuta, to dole sai an samu wata mahaɗa. To mu mun riga mun yanke hukunci, in Allah ya yarda a cikin wannan jam'iyya za a zauna, kuma na tabbata Allah zai taɓa zuciyar dukkanin waɗanda suke rigima da wannan jam'iyya. Domin rigima da wannan jam'iyya, na tabbata rigima da al'ummar Najeriya ne gabaki ɗaya. Daga lokacin da muka shiga cikin wannan jam'iyya zuwa yanzu, miliyoyin mutane sun shigo, miliyoyin mutane za su ci gaba da shigowa, kuma muna gaya musu su je su katin zaɓe. Domin ba shigowa ADC ne kawai yake da muhimmanci ba. Akwai abu mai muhimmanci, shine yin kati na zaɓe. Waɗanda suka yi dama an ce permanent ne, waɗanda kuma ba su yi ba ya. Na'am.
Abin da wasu za su ce shine maimakon kira ga jama'a su yanki katin ADC, me zai hana ku kira ga kawunan ku da kuma shi Nafi'u Bala, ku zauna da shi a matsayin ku na jigajigan 'yan siyasa da kuka shigo, shi Nafi'u Bala wanda ke cewa shine shugaban jam'iyyar nan, ya kasance kun je ma da INEC da kotu cewa kun gamsu kuma kun yi sulhu gaba ɗaya maganar nan kafin ku kira ga wasu su shiga ita jam'iyyar?
To gaskiya tun da na shigo jam'iyyar nan, ni kaina abin da nake ta ƙoƙari kenan yi. Jiya muka yi za mu sadu da shi, to amma har asuba ina jiransa, Allah bai sa ya zo ba. Kuma dama wasu sun ce da ni ba zai zo ba. Wannan ya sa na samu rashin jin daɗi, kuma abin da nake so in gaya masa, ina ganin Wataƙila zan iya faɗa ma don ka gan shi ka gaya masa. Halin da ƙasar nan take ciki da wannan jam'iyya tamu da dimokuraɗiyya, bai kamata shi ya zama shi ne ƙadangaren bakin tulu ba. Ni a matsayina na shugaba a cikin wannan tafiya ta harkar siyasa a wannan ƙasa tamu da ita kanta wannan jam'iyya tamu, na ɗauka in na nemi in gan shi zai zo mu yi magana da shi, in ba shi shawarwari na ɗa da uba, da kuma a matsayinsa na matashi wanda ya shigo cikin wannan tafiya. Don na yi googling na ga an haife shi a 1990. To kaga yana da buƙatar ba shi shawara da sauransu. Abin da ya ɗauko a halin yanzu na tabbata ba zai taimake shi ba, ba zai taimaki ADC da yake son ya shugabanta ba, ba za ta taimaki Najeriya ba, ba za ta taimaki dimokuraɗiyya ba. A nan nake kira ga dukkanin al'umma, musamman wanda suka gan shi, wanda ni na kasa ganinsa, da su ba shi shawara ta kirki. Wannan shawara kuwa ita ce ya cire hannunsa daga cikin wannan tsari na kawo ƙalubale ga wannan tafiya tamu. Ya duba mutane miliyoyi a ƙasar nan da suka yi rijista, musamman da sanar ke cikin wannan jam'iyya aka iya cewa ƙarama ce, amma yanzu manya-manyan shugabanni sun shigo ta da nufin cewar za a yi abin da ya dace wa ƙasa. To idan ya zo ya tsaya ya tare hanya, wannan zai zamanto kuskure ne babba, kuma ya kamata ya sani, musamman a gurinsa shi da yake matashi. Ina kira ga dukkanin mutane, domin an ce ɗan Gombe ne, ni ba saninsa ne ba, musamman shi mai martaba Sarkin Gombe, da ya sa baki, ko shi ko iyayensa ko wasu mutane da sauran sarakuna su sa baki, da dukkanin 'yan siyasa wanda suka san shi, har da malamai da sauransu. Domin wannan ɗan ƙanƙanin abu ne wanda yake mutum ɗaya yake ganin zai tare hanyar bi. To wannan ba ƙaramar illa ba ce a gurinsa, kuma ya kamata ya sani, kuma ya kamata ya gyara domin mu sami jin daɗi da haɗin kai, musamman na wannan ɓangare na Najeriya da duka da mu da shi muka fito. Wannan na ganin wannan shawara da na bayar shawara ce kyauta, saboda na san za ta taimake shi, za ta taimake mu gabaki ɗaya.
Wani kuma zai iya cewa me zai hana, tun da ku manya ne kun shigo cikin jam'iyyar nan, kun zo kun same shi a ciki kuma yana cewa shi ne shugabanta, me zai hana ku wato ku saurare shi ɗin kuma ko a yi masa mubaya'a ɗin a matsayin shugaba, yadda INEC ɗin za ta karɓi ita jam'iyyar taku ku ci gaba da mu'amala da ita hukumar zaɓe?
To ni ma haka na so, ai ba sai ka ga mutum ma za ku yi magana ba. Ni a guna akwai takardun da suke nuna ya yi resigning, akwai hotunansa da suke nuna ya je tarurruka na su wa'annan shugabanni. Kuma idan ka duba kotu da ta yi abin da ta yi, INEC tana nan tuntuni, amma sai kawai a tsakar rana ta fito da wannan magana. Ai da ya zo na gan shi da duk zan nuna masa wannan abubuwa, domin na tabbata a fahimta ta a tsarin babu gaskiya ko da ƙwaya ɗaya a ciki daga ɓangarensa.
To me kuke tunanin ya haddasa wannan rikici na shugabanci a jam'iyyar ta ADC?
Zamani. Ai zamani ne Allah ya kawo mu, mutum ɗaya sai ya yi abin da ko mutum dubu nawa ne ko mutum miliyan, domin yanzu kana magana ADC ka ga magana kake ta miliyoyin mutane wanda sun shigo, musamman irin mu ba mu da wata harka, ba mu da wani abin da ya wuce wannan tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ta zauna, mu tabbatar da cewa an samu shugabanni na ƙwarai, yaranmu su sami makarantu, su sami wajen aikin yi, ƙasa ta zauna lafiya, duk kashe-kashen nan da ake ta yi a samu shugabancin da zai taka masa birki. Wannan shi ne abin da muka sa gaba. Mun sa gaban tabbatar da cewar al'umma sun samu rayuwa mai kyau. Wannan halin da ake ciki a wannan ƙasa gaskiya ba ma goyon bayansa kuma ba mu yarda da shi ba. Shi ne ka ga ake ta wannan fafutuka. To kuma mai hankali a irin wannan yanayi ko kuma mai mafaɗa wanda za su iya ba shi shawara, To a gaskiya wannan abin da ya ɗauko ba hanya ce ta ɓullewa ba akan harkar dimokuraɗiyya da kuma ma zamantakewa.
To a matsayin ku na sabbin wanda kuka shiga ita wannan jam'iyya ta ADC, 'yan adawar ku suna ganin cewa kamar kun yi wani abu mai kama da gwari a siyasance. Kun shiga jam'iyya mai fama da rikice, wato ruɗu. Kamar ku ya kuke tunanin za ku shawo kan wannan rikicin shugabanci, musamman ma kallon da ake muku cewa kun ja magoya bayan ku kun sanya su cikin ruɗu a ADC?
Ito, ai masu sa ruɗu, in dai ba haƙura za ka yi da siyasa ba, in dai ba so kowa so yake mu koma ƙauyenmu ko garuruwan mu je mu zauna ba, ai ruɗun ko ina ne. To a cikin ruɗu inda yake tafiya yanzu, tunda Allah ya sa muna da hankalinmu, muna da tsarinmu, muna da jama'anmu, to a cikin ruɗu za a sami tsarin da zai ba da hanya wacce za ta ɓulle. Saboda haka muna sa ran Allah ya yarda wannan tsari wanda duk suke wani abu wanda yake bai dace da abin da ya kamata ba, to na tabbata nan gaba in Allah ya yarda Allah zai taɓa zuciyarsu da su yi abin da ya dace, a ƙyale a yi dimokuraɗiyya, a ƙyale parties kowa ya je ya shiga. Kuma wannan ma shine ma jin daɗi na waɗanda suke a cikin hukuma. Domin ka rarraba, ka rarraba ya fi sauƙin sha'ani. Amma yanzu duka gidajen kamar an sa musu wuta, waɗanda ma ake zaton za a je ɗin, in ka je ma ƙarshen ta matsala kenan.
Da kai da madugun adawa Atiku Abubakar da Peter Obi, ana jinjina muku, waɗanda suke son su ga cewa 'yan adawa sun haɗu wuri guda da kowannenku burin sai ya jagoranci Najeriya, amma dukanku kuka haƙura kuka shiga cikin wannan ADC tare. Kamar waɗanne irin ƙalubale ko wace irin sadaukarwa kuka yi har kuka amince ku haɗu ma a wato dandamali na siyasa guda ɗaya?
To, in gidanka ya kama wuta ka ga gida, ba dole ne ka je ka faɗa wanda ba gobarar da ɗan sauƙi sauƙi ba, shine abin da yake faruwa. Yanzu mun zo mun haɗu, kuma na tabbata su jam'iyya ba za su rasa wani tsari da suka yi wanda yake zai taimaka wajen rage dukkanin waɗansu fitintunu da rigingimu da suka iya tasowa a gida ba. Saboda haka mu dai daga ɓangaren mu mun shiga tsakaninmu da Allah da kyakkyawar zuciya da kuma nufin cewar a yi abin da ya dace. A tabbata in aka yi abubuwa waɗanda suke 'yan Najeriya za su karɓa, za a yi, zai zamanto mun daɗa samun farin ciki. Da yawa mutane ba su gane menene dimokuraɗiyya ba, musamman a irin wannan dimokuraɗiyya mai jam'iyyu da yawa. Idan za ka tafi zaɓe, zaɓe ya sha bamban da tsarin naɗi. In naɗi ne za ka naɗa kowa, amma idan zaɓe ne, musamman a Najeriya yanzu da dimokuraɗiyya ta daɗe, an kai matsayin da yake in ka ba talakawa mutanen da suke so, to ba ruwan ka ma ka tafi, kowa ya tafi bari bacci ma ba sai ka sa wani agent ba. Duka 'yan Najeriya za su iya zama maka agent su tabbatar da an rubuta ƙuri'a kuma an faɗi wanda ya ci. Amma in dai ba haka kai ba, to kowace jam'iyya ce, ba sai lalle tamu ADC ba, kowace jam'iyya ce za ta sami ƙalubale. Domin yanzu ina so in tabbatar maka da cewar matasanmu birni da ƙauye duka kowa yanzu mafita yake nema. Kowa yana neman ya zai zauna lafiya. Kowa yana neman yaya zai inganta tattalin arzikinsa da na iyalinsa. Kowa yana neman ya za a yi a inganta harkar ilimi. Kowa yana neman ya za a yi a sami kayayyaki na inganta rayuwa. Mutum ya yi rayuwarsa mai kyau, ya yi addininsa, ya yi dukkanin abin da ya kamata yi a wannan duniya cikin jin daɗi. Wannan mutane sun fahimci haka, kuma shi sa yawanci kamfen ba zai yi wahala ba wannan karan. Domin abin da duk kake zaton wai mutane ba su sani ba, yanzu sai mutane su zaunar da kai su gaya maka fiye da abin da kai kanka ka sani. Saboda haka Allah ya kawo mu wani lokaci wanda mutane suna cikin damuwa birni da ƙauye. Mutane suna neman su waye za su cece su. Mutane suna neman ina za su saka kansu. Zaharaddin, yanzu da muke zaune a nan, Allah kaɗai ya san mutanen da suke hannun Bandits, 'yan ta'adda. Inda muke zaune a nan, Allah kaɗai ya san wanda yau bai ci abinci ba ko ba shi da hanyar da zai samu, kuma da safe ma bai san ta yadda zai samu wannan abinci ba. Akwai mutane yanzu marasa lafiya suna nan gabar da yamma, kudu da arewa a Najeriya, ba su da dama su je asibiti, ba su da dama su kai 'ya'yansu makaranta. To duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke dole sai an zauna an yi tsari, an ga yadda za a fito yadda Najeriya za ta zauna lafiya.
Wani abu da na san 'yan Najeriya da dama suke son su ji shine shigar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ADC. A wannan karan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana da sha'awar tsayawa takara ta shugaban ƙasa a jam'iyyar nan ta ADC?
To, shi mai hankali a wannan tsari na dimokuraɗiyya, na farko dai ka tafi ko a ina kake ka zauna a matsayin kai ɗan siyasa ne. Amma idan yanayi ya zo a cikin tafiya, misali mutane suka zo suka ce kai ne za ka yi musu masinja, to kuma ya zama wajibi ka tsaya ka tabbatar da cewar ka yi wannan tsari. Ita wannan jam'iyya da muka zo sun gaya mana cewar suna ta yin ƙoƙari a samu maslaha, a tabbatar da cewar an sami abin da bature ke cewa consensus. To muna sa rai a samu, an samu shikenan, wanda Allah ya sa za su yi shikenan su yi, in Allah ya ba su wannan dama. Amma dai babban abin da muka tsaya kuma muke faɗa shine duk inda muka shiga kuma mun yi wannan shugabanni namu na ADC magana cewar mun shigo da tsarinmu, blueprint ɗinmu, abin da muke tsari za mu yi wa al'umma in muka samu dama. To wannan yana ɗaya daga cikin condition ɗin da muka yarda da shi. Saboda ba wai sai lallai kai ne kake yin shugabanci ba. Idan wanda yake yi ya yarda da aƙida, domin wannan tana da matuƙar muhimmanci, musamman mu kowa san mu da harkar ilimi. Wanda yake zai fito ya yi maganar ilimi, ba ma magana ba, ya tabbatar da 'ya'yan Najeriya sun shiga makaranta, musamman mu a arewa da yara ga su nan miliyoyi suna yawo da kwanuka da ƙoƙuna suna yin bara. Wannan kowa san abin da muka yi a Kano, sai da muka yi doka, sai da muka hana bara a Kano, kuma muka kula da yaranmu, muka sa su a makarantu, muka yi duk abin da ya dace. In mun yi a Kano za a iya yi a Najeriya. Saboda haka mu babban abin da ya dame mu ma ba wai ni lallai in shiga ba. A'a, abin da ya dame mu shine waye zai yi kuma zai iya kuma ya zai tafiyar da abubuwansa. Wannan shi za mu fi zura ido a kai domin tabbatar da cewar in Allah ya sa da jam'iyya aka zaɓe ta, to ba rinƙa cewa ai gara ma wacce ta wuce ba.
Tun bayan da Peter Obi ya ziyarce ka a Miller Road a gidanka da ke Kano, ana ganin kamar alaƙa tana ƙara kyau tsakaninka da shi. Idan har maslaha ta kai ga ta jam'iyyar nan taku ta ADC cewa za ka yi masa mataimakin shugaban ƙasa, ya yi maka tayi, za ka karɓa ku yi wannan takara tare da shi?
To me yasa baka ce Amaechi ba? Me yasa baka ce Atiku Abubakar ba? Me yasa kake maganar Peter Obi? Babban magana ita ce ana gaya maka in aka zo aka ce ga wani tsari a yanayin da muka samu kanmu na area da za ka ba da gudunmawa, to ko shakka babu ya kamata mutum ya bayar. Yawanci da yawa mutane muna gani a siyasa da yawa sai mutum ya kai kansa watakila ma inda Allah bai kai shi ba. To shi kenan sai mutum ya ta fama a ta yin rigingimu da sauransu. Mu daga ɓangaren mu da muka shigo wannan tafiya, mun shigo tsakaninmu da Allah, kuma abin da muka ga ya dace a yi shine za a yi. Yanzu ma lokacin ya yi sauri daga shigowar mu, duk 'yan kwanaki fa kenan daga shigar tamu ADC. Ba ma so mu je mu ɓata rawanmu da tsalle na maganar wane shine kaza, wane shine kaza. Amma dai na tabbata nan gaba in Allah ya yarda duk wannan abubuwa za a fitar da su cikin sauƙi.
Amma a taƙaice misali, idan har ta kasance baka samu takarar shugaban ƙasa ba ko mataimaki, za ka iya haƙura ka ci gaba da wannan tsayawa a cikin wannan jam'iyya ta ADC ba tare da wani abu a zuciyarka ba, la'akari da furucin da kai a baya cewa duk inda za ka je sai dai ka samu lamba ɗaya ko kuma lamba biyu?
Wancan lokacin dama ai abin da muka faɗa kenan, kuma muna faɗa ne domin ba wai don zamani ne na ɗayan ko na biyun kawai ba. Muna so masoya magoya baya mu ba su dama. Ita kanta wannan jam'iyya da muka shiga Mun shige ta ne don mu ba mutane dama. Idan aka ce jam'iyya ɗaya ce kawai a Najeriya, ranar zaɓe za a tafi a ce za a zaɓe ta. To ba a ba mutane, mu ba mu yi wa kanmu adalci ba mu 'yan siyasa, saboda aikinmu ne mu ba da dama ga al'umma. Ba aikin 'yan kasuwa ba ne, ba aikin malamai ba ne, ba aikin sarakuna ba ne, ba aikin manoma ba ne ko ku 'yan jarida. Mu ne aikinmu mu ba al'umma dama su je su zaɓi abin da ya dace. In sun zaɓi abin da ya kamata, za su gani a ƙwaryarsu. In suka je suka yi abin da ba daidai ba, to wata rana mutum zai shiga ɗaki ya ciji ɗan yatsansa, kuma watakila ma hawaye su fito masa domin ya yi kuskure. To amma in baka ba da dama ba, to kaga wannan ya zama ba a yi musu abin da ya dace ba. Yanzu muna so mu yi wa al'umma 'yan Najeriya adalci. A ware ga masu yin kaza iri kaza, ga masu yin kaza iri kaza, ranar zaɓe sai a je a yi zaɓe.
DW Hausa, Hausa, Hausa.